من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'ad, jama'a masu kallonmu da sauraronmu a DITV da Alhairi Radio, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai albarka, wato shirin majalisin malamai. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda Alhaji Yahuza Yashe yake ɗaukan nauyi. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka wa Alhaji Yahuza Yashe da alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana ire-iren su Alhaji Yahuza Yashe, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa wannan aiki da Alhaji Yahuza Yashe yake a cikin mizanin ayyukansa na alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka mai da gidan aljanna. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka sani, shirin majalisin malamai shiri ne wanda yake gayyato malamai mata daban-daban wayanda suka fito daga wannan jiha tamu ta Kaduna da kuma sauran jihohin Najeriya. A yau idan Allah mai komai mai kowa ya amince mana, muna tare da malama wadda za mu tattauna tare da ita a wannan shiri mai albarka. Yau muna 29 ga watan 19 ga watan Zulhaj, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam shekara ta 1442, wanda ya daidai da 28 ga watan Yuli, wato wata na bakwai a miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2021. A yau muna tare da malama, ko kuma in ce mun yi babban kamu, a yau mun kamo Malama Binta
Binta Umar Musa.
Binta Umar Musa, Wanda ta zo takanas ta Kano tun daga wuri mai nisa a cikin wannan jiha tamu ta Kaduna domin malama ta bamu karatu a cikin maudu'in da za mu yi magana.
Khulafa.
A yau in Allah Subhanahu wa ta'ala ya amince, malama za ta yi mana karatu ne akan maudu'in haƙƙin maƙotaka a mahanga ta shari'a. Amma kafin nan malama, ahlan wa sahlan wa marhaban biki.
Shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malama Binta Umar Musa.
Khulafa.
Al-Khulafa.
Na'am.
Idan aka ce Malama Binta Umar Musa, mutane masu kallon mu da sauraron mu za su so su san wace ce Malama Binta Umar Musa. Domin da yawa wasu sun san wace ce Malama Binta, masu kallon mu musamman na kusa da na nesa, wasu ba su san wace ce Malama Binta Umar Musa ba. Idan aka ce Malama Binta Umar Musa, wace ce Malama Binta?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا الإسلام. الحمد لله الذي أنعم علينا بالإسلام وشرح صدورنا بالإيمان وأمرنا بالإحسان إلى الجيران، كما في قوله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل. والصلاة والسلام على خير خلق الله المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna farin ciki da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari zamanmu a wannan majalisi mai albarka. Tare da addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon faɗin abin da yake shine daidai. Allah ya ƙarfafe mu.
Amin.
Alhamdulillah, kamar yadda malama ta nema in yi bayani a taƙaice ko in ba da ɗan tarihin wace ce Binta Umar Musa Khulafa'u a taƙaice. To, Binta Umar Musa, asalin sunan dai, cikakken sunan shine Fatimatu Bintu Umar Musa.
Na'am.
To, amma abin da yake mashhur da mutane suke kira shine Binta Umar Musa inkiya Khulafa'u.
Na'am.
To, ni dai haifaffiyar wannan jiha ne na Kaduna.
Na'am.
Tare da cewa iyayena asalinmu Kanawa ne.
Na'am.
Duk da yanzu ko ta koma Jigawa.
Jigawa State kenan.
Yawwa, mahaifina mutumin wani gari ne, Ringim Local Government. A jihar Jigawa kenan.
Ringim, ringimin alkhairi.
Yawwa. Mahaifiyata kuma mutumiyar Zaria ce.
Masha Allah.
Garin Hunkuyi. To amma ni kam an haife ni ne a nan garin Kaduna, a anguwar Tudun Wada, a wani layi mai suna Gwaza Road.
Na'am.
To tare da cewa muna ƙanana mahaifinmu ya bar da mu Gwaza Road ɗin. Allah ya ƙaddari dawowarsa Askwalaye da zama. To a wannan anguwa ta Askwalaye a nan na taso da girma na har na kai lokacin da aka yi mana aure. To idan muka koma janibi wanda yake na kamar karatuttuka da aka ɗan taɓa, ba mai yawa ba ne gaskiya. Ina iya cewa malamina babba na farko shine mahaifina.
Masha Allah.
Tare da cewa ina ƙarama, yanda ake gaya mun, ban wuce shekara 5 ba an ɗan kai makaranta allo kafin mu taso daga Tudun Wada.
Na'am.
To a nan Askwalayan shi mahaifinmu Malam Umaru Ringim, ko kuma yadda wasu ke cewa Alhaji Umaru Ringim, sai ya ɗauki gabaran karantar da mu, ni da ƙannena guda biyu.
Allahu
Akwai Malam Awal Mudir, akwai Malama Sadiya, muna kiranta Sadiya Babba. To karatu ne na allo. Za mu yi shi kafin a kwanta dole ne, za a yi shi da asubahi.
Na'am.
Haka shine malamina na Alƙur'ani a farko da fiƙihu. Da na yi karatu gwargwadon hali mai ɗan yawa na Alƙur'ani a wurin shi, kuma har na kai ga na kammala karatuna na ƙawa'idi a hannun shi. Tare da cewa aka ce karatun allo karatu ne wanda za a yi shi tun in na karanta ya karantu, wato yanda ake cewa an san farfaru.
Karatun Zaure.
Yauwa, an san babbaƙo.
Sai an san na farko, alu an bakin wofi.
To, Yauwa, zuwa su basin mi'ara, zuwa alu lanja hasaɓe, zuwa ƙaumin ruwa lan'ara. To da wannan dai karatu in an yi an kai tun in an iya zai yi umarnin wanke allon ya fita shi, in shanya ya bushe, shi yake nemo mini ɓuntu in shafa wa allon, in gyara shi, in yi mishi sanfefa, ya dawo ya rubuta min ci gaba. Har ya kai an min tawadata da kaina. Ni nake rubutawa da sauransu. To ɗan lokaci kaɗan muna Askwalaye, sai ya sa ni a makarantar allo kuma dai ta wani malami ana kiran shi Malam Dauda.
Na'am.
To ana nan ana tafe, ba mu fasa karatu hannun shi ba, kuma muna zuwa waccan makarantar. Har Allah ya ƙaddara aka kai mu Islamiyya.
Masha Allah.
Kwaram sai aka ce kawai to bari a tafi Islamiyya. To mun shiga Islamiyyan da aka samu, wata makaranta ce mai suna At-Ta'awun Alal Birri wat Taqwa. Tana kan titin Gama Gira ne, kusa da bakin ruwa. To alhamdulillah.
Ibtida'iyya kenan.
Eh, ibtida'iyya kenan. Ana tsaka da karatu a wannan makaranta, alhamdulillah an yi nisa. Kafin dai a kai ga saukewa, sai aka aurar da ni gurin wani bawan Allah, shi ma kuma ɗalibin ilimi.
Allahu akbar.
To nan ya jajirce.
Bai bar ni ba gaskiya. Don a hannun shi na bi, na bi, na koma, sai da na sauka su uku a hannun shi na Alƙur'ani.
Allahu Akbar.
To a bayan nan ne sai ya jefa ni a wata makaranta ta matan aure. Ana kiranta Madrasatul Ansarul Islam. Wanda wancan lokaci Malam Suleiman Khalid shi yake jagorancin makarantar.
Ibtida'iya ce ko
Ibtida'iya ce, ibtida'iya ce, eh. To a nan muka yi sauka irin na nizamiya da ake a bada shahada.
Na'am.
To daga nan bayan barin wannan abin nan makaranta, to sai na dawo sai muka ɗora akan karatu na majalis. Ba zan manta babban malamina na majalisi shine a Sheikh Malam Muhammad Rabi'u Daura, taghammadahu Allahu bi rahmatihi. Allah ya gafarta mishi.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Shine malamina na tafsiri da aqida. Sannan akwai Malam Suleiman Araf. Shi ko malamina ne na fiqhu, hadisi, shi ma dai da abin da ya shafi aqida.
Na'am.
Akwai malamina na lugha, Malam Abdulhamid Mai Tagodi. Duk a wannan lokacin a faɗi nan a tashi nan haka ake ta wannan majalisin.
Ana dai a dai daga wannan majalisi zuwa wannan majalisi.
Ana ta kaiwa da komowa ƙwarai da gaske. Ɓangaren lugha Malam Abdulhamid Mai Tagodi kenan. To ana tafiya da wannan karatu kawai sai na je na shiga wata makaranta, Salamatu Institute, take anguwan Mu'azu.
Na'am.
A nan na yi karatuna na mutawassit. To ina kammala da mutawassit sai kuma na koma na ɗan tsaya. To da na tashi kawai sai na koma makaranta a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. A nan ne karatuna na sanawi.
Masha Allah.
To alhamdulillahi daga nan dai wannan karatu na zaure ake cewa ko?
Na zaure dama baya ƙarewa.
Ba mu fasa tsuguna gaban malamai daban-daban dai hakan nan misali a taƙaice.
To shi a karatun, Malama Binta, a makarantu a ina aka tuƙe na makaranta?
To, na je na yi diploma a makaranta Alkanar wadda take Kigorod a Magajin Gari. Na yi karatun diploma abin da ya shafi yani kismu lugha al-arabiyya. To kuma dai daga nan a nizamiya dai ba a ɗora ba. Ana nan ana ta dai abin da ya shafi majalis.
Ana dai ta bin malamai.
Yawwa, malamai.
Ana ɗiban ilimi.
A'a, ana dai ɗan abin nan.
Na'am.
Irin su Ustaz Aminu Ibrahim Sautu Sunna.
Na'am.
Babban malami na ne. Irin su Malam Ishaq Yunus. Irin su Malam Ibrahim Babban Gida. Irin su Malam Abdulhadi.
Na'am.
A limamin masallacin Dan Fodiyo na Juma'a na abin nan.
Na yanzu.
Eh. To wayannan duka malamai na ne.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Haka dai har zuwa yanzu dai ana nan dai ana ɗan abin nan, Allah ya mana muwafaka.
To, Amin. To malama, aure.
Na'am. Na'am.
Aure fa. ‘Ya'ya.
To alhamdulillahi, aure wannan tafiyar tawa ma. Shi Zaujul Khair ɗin shine ƙa'id, shine jagora, shi ya kawo ni a yanzu haka muna tare da shi a wannan gida insha Allah.
Na'am. Jagora, Da ‘ya'ya nawa?
Allah ya azurta ni da ‘ya'ya shida, huɗu mata, biyu maza, amma Allah da hikimarsa babbar Allah ya mata cikawa, Allah ya gafarta mata.
Masha Allah ya musu albarka. Allah ya gafarta mata.
Amin, amin.
To malama, har kwa yanzu saboda ana cewa shuhada, shuhada, shuhada. Ana harkoki na da'awa da sauransu. A wannan janibin kuma wanne malama, wanne mukamai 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 aka rirriƙe?
To gaskiya Binta Umar Musa ba ta da wasu mukamai. Sai dai mukami na ɗalibci. To ɗan abin da ba a rasa ba, alhamdulillahi, akwai ta ƙaramar ƙungiya tamu ta At-Ta'awun Alal Birri wat Taqwa.
Masha Allah.
Ƙungiya ce ta taimakon marayu haka da iyayensu. Kusan ni ce amira ta ƙungiyar.
Allahu Akbar.
To sai kuma abin nan ƙungiya mai albarka ta Nisa'u Sunna. Kusan in ce ni ce babbar mai ba da shawara ga ita shugabar ƙungiyar, Malama Rabi'a Baba Zaria. To kuma ni ce shugabar da'awa ta Kaduna South na wannan ƙungiya ɗin.
Allahu Akbar.
To sai ɓangaren karatu karantarwa kuma, ita inda na sami inkiyan Khulafa'u. Makarantar da Allah ya ƙaddari na kafa kenan, Madrasatu Madrasatul Khulafa'ir Rashidin.
Allahu akbar.
Da ta ƙunshi yara maza da mata da matan aure, ɓangaren Islamiyya, hadda da Ingiliziya.
Masha Allah.
To kuma dai da ɗan abin da dai ba a rasa ba dai ana ta karambani, alhamdulillah.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ina fata kuna bin mu a cikin wannan shiri namu na Majalisin Malamai. Wanda kamar yadda na faɗa, a yau muna tare da Malama Binta Umar Musa, wanda kuma maudu'in namu a yau shine haƙƙin maƙotaka a mahanga na shari'a. Malama Binta Umar Musa, idan aka ce maƙotaka, wane ne maƙoci a mahanga ta shari'a?
Na'am.
Sannan kuma gidaje nawa ne mutum zai iya ƙirgawa ya ce waɗannan su ne maƙotansa a mahanga ta shari'a?
To.
Kuma menene abin da Allah ya ɗora wa maƙoci tsakaninsa da maƙocinsa? Wace irin falala ce, ko in ce lada, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya tanada wa mutumin da ya kiyaye haƙƙin maƙocinsa? Sannan kuma wane irin matsayi ko kuma wane, zan ce wane irin azaba ne ko kuma tattalin da Allah ya yi wa mutumin da yake cutar da maƙoci? Wancan ya kiyaye, wannan kuma cutar da maƙocin yake yi. Wayannan su ne abubuwan da malama za ki tattauna mana. Masu kallon mu, wayannan su ne abubuwan da malama za ta tattauna, duk da na san akwai wasu abubuwan da ban ambata su ba, na san za su shigo a cikin karatuttukan da za a yi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora. Wa'innan abubuwan nukuɗa-nukuɗa ɗin nan da na ambata kaman guda biyar, malama, su ne za mu dube su a cikin wannan karatun. Domin idan kika lura, musamman a halin da muke ciki a yau, da irin yanayin yanda zumunci na maƙotaka ya zama wani iri, to za ki ga wasu suna ganin ma ba su ɗauki ma maƙoci a matsayin wani abu ko muhimmancinsa a cikin addini ba, sai suna ganin cewa ai wannan maƙoci ne, ba lallai ba ne sai na taimake shi, ko kuma ba lallai ba ne sai ya san halin da nake ciki. Za ki ga cewa ga maƙota ga maƙota, amma sai ai wata guda maƙoci ana sallah a masallaci ɗaya, amma ba a san halin da ake ciki ba. Ko kuma in ɓangaren mu ne mata, sai ki ga cewa ga gida ga gida, matsaloli sun faru a wannan maƙotan, amma ba a ma san wannan abun ya faru ba, har inda za ka tambaya sai ka ji ana cewa, "Yo, ai ni ban sani ba ma." To malama, wannan shine bayanan da ya kamata a jawo mana hankalin al'umma su san matsayin shi kanshi maƙocin nan da yanda ya kamata mu yi mu'amala.
To, alhamdulillah. Wato, Malama Rabi'a, al'amari na maƙoci ko maƙwabtaka al'amari ne mai girman gaske.
Na'am.
Wanda kamar yadda kika ce, iyazan billah, mun zo wani zamani wanda ake ƙoƙarin wulaƙantarwa ko wofantar da wannan al'amari. Idan ko har aka ce an dawo lokacin da kuma za a ɗauki maƙwabtaka ba wata aba ba, a ɗauki maƙwabtaka ba ta da wata ƙima da daraja, to an ma fi jahiliyar farko jahilci. Saboda a zamanin jahiliyar Larabawa, kafin zuwan addinin Musulunci, Larabawa sun kasance suna alfahari da kyautatawa maƙoci. Larabawa suna alfahari da karrama maƙoci. Larabawa suna alfahari da ba da muhimmanci ga al'amarin maƙoci.
Na'am.
A lokacin da addinin Musulunci ya zo, ya samu jahiliyar Larabawa suna da wannan ɗabi'a akan abin da ya shafi maƙoci. Ma addinin Musulunci sai ya ƙarfafe su, ya ba su goyon baya, ya ƙara kwaɗaitar da su akan ƙima da daraja da muhimmancin kyautatawa maƙoci. Faɗar Allah Subhanahu wa ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba wal jari junubi wa sahibi bil janbi wa bin sabil. Wannan faɗin Allah ne tabaraka wa ta'ala cikin Suratu Nisa.
Na'am.
Allah ya ce kuma ku bauta wa Allah, kada ku haɗa shi da kowa, kar ku haɗa Allah da komai.
Na'am.
Sannan mahaifa guda biyu ku kyautata musu. Allah ya ce wa bizil qurba, ku kyautata wa ma'abocin kusanci.
Na'am.
Wal yatama, maraya ku kyautata mishi. Wal masakin, miskinai mabukata ku kyautata musu. Wal jari zil qurba wal jari junubi, haza muhalli shahid.
Na'am.
Ku kyautata wa maƙoci ma'abocin kusaci.
Na'am.
Ku kyautata wa maƙoci na nesa.
Na'am.
Wa sahibi bil jambi wa bin sabil. Allah subhanahu wa ta'ala idan muka duba a nan ya wajabta wa musulmi akan su kyautata wa maƙoci.
Na'am.
Kuma maƙwabcin nan sawa na kusa ne ko na nesa, haka Alƙur'ani ya ce mana. Da maƙwabcin na kusa ɗan uwanka, da maƙwabci wanda ba ɗan uwa ba ne, maƙwabtaka ta haɗa ku. Kuma maƙwabtan nan kowane yare ne, kowane ƙabila ne, in dai maƙwabcinka ne to ka kyautata mishi.
Na'am.
Maƙwabcin nan musulmi ne ko wanda ba musulmi ba ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana akan cewa mene mu kyautata mishi. To Malama Rabi'a, kafin mu tafi gaba, yana da kyau mu san ma waye maƙoci.
Na'am. Na'am.
Waye maƙwabci? Kalma ta aljar an yi mata ta'arifat masu yawa. Na daga cikin ta'arifat ɗin da aka yi, an samu wani sashi daga cikin masana da ya ƙudurce ta'arifin kalma ta maƙwabci, wani mutum ne na kusa a gurin zama. Faƙat a taƙaicen taƙaicewa.
Wani wanda
Waye maƙwabci? Wani mutum ne wanda yake kusa da kai a gurin zama. Gurin zaman nan kuma ba sai a gida ba kawai. Wurare ne mutafarriqa. Wurare ne mutafarriqa. Masalan, hunaka jarun wanda zai zama ga gidanka ga nashi. Au maƙwabciya ga ɗakinki ga nata.
Kama abokiyar zama kenan.
Abokiyar zama ko kuma zaman gida ya haɗa ku misali.
Na'am.
Akwai maƙwabci a gurin aiki. Aiki ne ya haɗa ku da shi. Ya zo ka zo za ku yi aiki ku tafi, amma tare kuke wannan aikin. Sawa aikin nan a ofis ne ko aikin nan ko da ginar ƙasa ne kai da shi kuke yi. Misali, aiki ne za ku yi. Kai ƙaddari gidan biki mace kika je wadda kuke tarayya kuke aikace-aikace, yanzu ta zama maƙwabciyarki a wannan aiki da kuke yi. Wajibi ne ki kyautata mata ta hanyar aiki, wajibi ne ki kyautata mata ta hanyar magana. Kar ki abin da za ki musguna mata.
Na'am.
Sannan akwai maƙwabci a mazra'a, gona. Ga gona ta, ga tashi. Ga gonarka ga ta mutum. Wannan ma maƙwabci ne.
Na'am.
Sannan akwai maƙwabci a maƙa'at wanda yake na dirasi, a ce makaranta. Ga kujerata ga tata. Ko ga kujerarka ga tashi. Ko kuna aji ɗaya. Wajibi ne ka kyautata mishi, kar ka musguna mishi a aikace ko a magance. Hunaka har yanzu bai ƙare a nan ba. Akwai maƙwabci hatta a zaman moto.
Masha Allah. A zaman mota.
Kin shiga Zaman moto kawai. Kin shiga na shiga, yanzu kin zama maƙwabciyata. Ka shiga ya shiga, yanzu maƙwabcinka ne. Kar ka musguna masa ta hanyar magana ko ta hanyar aiki. A'a, fassaha masa, yalwata masa wuri ko ki yalwata mata wuri, ki faɗi magana mai kyau duka yanda za ta sauka cikin aminci tana jin daɗi. Kuma ko da ku ba musulma ba ce, ko da ku ba yaren ku ɗaya da ita ba. Misali, akwai maƙwabci har yanzu gurin majalisi da.
Ba aji ba, majalisi ne, majalisi na karatu. Ka zo, na zo, muna karatu guri ɗaya ko aiki muna yi a tare.
Halakat.
Halakat, haza huwa. Sannan akwai maƙwabci a kasuwa. Ga rumfa ta, ga taka, ko ga shagona, ga naka, ko ga ɗan gurin da na sa ɗan kwangiri na na sai da ƙuli-ƙuli na, ga naki. Maƙwabciyata ce. Wajibi ne, addinin Musulunci ya umarce mu da cewa mu kyautata musu, kada mu munana musu. Wannan in muka ɗauka bambance-bambancen maƙwabta kenan. Kowane ɗaya daga cikin wannan maƙwabci ne. Kuma wajibi ne a kyautata maƙwabtakan da ake yi da shi. Allah ya mana muwafaƙa.
Amin.
Haƙƙi, Malama Rabia, na maƙwabtaka ko na maƙwabci haƙƙi ne mai girman gaske, wanda wajibi ne mu tsayi da shi, mu bayar da shi. Kuma kowane maƙwabci ana ba shi haƙƙin shi ne a gwargwadon maƙwabtakan da kake yi da shi. Imma a ce maƙwabciya ce ta kusa ko maƙwabci na kusa, wa imma na nesa ne. Na kusa ma'abocin jini, ɗan uwa, ko kuma wanda ba ku haɗa komai da shi ba. Imamu Shaukani ya ce, Ƙurtubi ya ruwaito anna rajulan atan Nabi sallallahu alaihi wasallam faja'ala yashku jarahu, fa amara Nabi sallallahu alaihi wasallam an yunadi ala babil masjid, ala inna 40 daran jaran. Malam Qurtubi au Malam Qurtubi ya ruwaito cewa lallai wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo kuka ko ƙaran maƙwabcinsa, cewa maƙwabcina yana kaza, yana kaza, ma'ana dai yana musguna mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da jin wannan magana sai ya umarni da cewa a yi kira, a yi shela a ƙofar masallaci. Shelan nan ga abin da za a ce: ku saurara, lallai gidaje ɗai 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 guda 40, gidaje ɗai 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 guda 40 duka maƙotan mutum. Gabas, yamma, kudu, arewa, kai kana tsakiya, duka waɗannan maƙwabtanka ne. Bi ma'ana gaba da baya, dama da hagu, duka maƙwabtanka ne. Kar ka munana musu, misali.
To ana, malama, ana nufin baya 10, gaba 10, hagu 10,
Abinda wannan hadisi yake faɗi, gidaje 40 duka maƙwabtanka ne. Wasu malamai suna cewa 40, 40, 40. Duk maƙwabtanka ne, maƙwabtanka ne. Allah ta'ala ya mana muwafaƙa.
Amin ya Allah.
Sannan menene shi maƙwabcin nan da ake faɗi, kamar yadda kika yi tambaya, malama? Wato addinin Musulunci me ya faɗa game da maƙwabci ɗin? Alƙur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi mana wasiya akan kyautatawa maƙwabci. Kamar waccan aya da muka karanto a baya, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin, wal jari zil maza wal jari wa maza wal jari zil qurba wal jari junubi was sahibi bil janbi wa bin sabil. Wannan muhallin shahid ɗin umurni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Cewa jaru zil qurba a kyautata mishi, jarul junub a kyautata mishi, na nesa da na kusa duka a kyautata musu.
Ba bambanci.
Ma'ana ba bambanci. Ka darajanta su, ka kimanta su, ka girmama su, kuma ka kame daga cutar da su. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, khairul ashabi inda Allahi khairuhum li sahibihi wa khairul jirani inda Allahi khairuhum li jarihi. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, mafi alkhairin abokai a gurin Allah shi ne wanda ya fi alkhairi ga abokinsa. Abokai ne guda biyu. To a tsakaninsu wane ne ya fi alkhairi? To ɗayan da ya fi kyautata wa ɗayan wurin aiki, Ko magana, tausasawa da sauransu, to ya fi alkhairi akan ɗayan.
Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mafi alkhairin maƙwabci a wurin Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi alkhairin su. Mafi alkhairin maƙwabci shine mafi alkhairin maƙwabci ga maƙwabcinsa.
Allahu akbar.
Maƙwabta ne guda biyu. To tsakanin biyun nan wanda ya fi kyautata wa wani ga aiki, magana Da sauransu duka, shi ya fi alkhairi akan ɗayan.
Wanda ya fi kyautata a ɗan uwan shi. Allahu akbar.
To, ‘yan uwa, dan me ba za mu yi gogoriyo ba? Musiba, maƙwabci yana da hiqid, hasad da maƙwabcin shi a cikin zuciyarsa. Wai maƙwabci yana jiran sai maƙwabci ya ce mishi assalamu alaikum, ai har abada in dai ba za ta gaishe ni ba, ni ma ba zan gaishe ta ba.
Subhanallah.
Musiba. Wannan musiba ne. An ce fa ke in kika fi kyautata kin fita alkhairi a gurin Allah. To dan me ba za ki gogoriyo ki samu wannan alkhairin ba? Dan me ba za ka yi gogoriyo ka samu wannan alkhairin ba? Malama Rabi'a, da muna bin abin da shari'a ta karantar da mu, wallahi da ba a samu gaba ba a tsakanin maƙwabta.
Sosai, sosai.
Ajaban. Sai ki ga maƙwabta wai sun kwana biyu uku kaza ba su yi magana da juna ba. Har 'ya'ya an saka su a ciki, wannan musiba ne. Allah ta'ala ya tsare mu ya kare mu.
Amin ya Rabbi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Kai imanin ma wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe, to maƙwabcinsa ya karrama shi, ya darajanta shi, ya kimanta shi, ya kyautata mishi. Ko da kuma maƙwabcin yana cutar da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gyarawa da bin doka ko kuma umarni na Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa.
Amin. Amin ya Rabbi. Amin ya Allah. Na'am.
Malama Rabi'a, maƙwabta suna da nau'uka kamar yadda Alƙur'ani ya ambata a cikin wannan ayoyi da muka karanta ko aya ta baya da muka karanta.
Na'am.
A cikinta dai akwai jarun qarib, akwai jarul junubi. To idan muka ɗauki jarun qarib, maƙwabci ne musulmi wanda alaƙa ta ƙaraba ta haɗa ku ta jini, ɗan uwanka ne.
Na jini.
To irin wannan yana da haƙƙoƙi guda uku a kanka.
Masha Allah.
Gashi maƙwabci, gashi ɗan uwa, gashi musulmi.
Na'am.
Yana da hakkin ka bashi hakkin shi matsayin shi na ɗan uwanka. Yana da hakkin ka bashi hakkin shi a matsayin shi na maƙwabcinka.
Na'am.
Yana da hakki a kanka a matsayin shi na ɗan uwa musulmi. Ga jarun qarib kenan. Wa zil qurba kenan. Wa bizil qurba.
Na'am.
Sannan akwai jarun junub, jarun junub, maƙwabci na nesa.
Na'am.
Shi kuma wannan shi ne wanda babu wata alaƙa ta ‘yan uwantaka tsakaninku da shi.
Na jini.
Na jini, babu.
Na'am.
Lakin kun haɗu ne tana maƙwabciyarki ko yana maƙwabcinka. Maƙwabcinka ne, ba ka da alaƙa da shi ta jini, amma maƙwabtaka ita ce ta haɗa ku, kuma me musulmi ne.
Na'am.
Wannan yana da hakkoki guda biyu.
Na'am.
Yana da hakkin maƙwabtaka a kanka, yana da hakkin zamowar shi musulmi. Wannan kenan.
Na'am.
Sai jarul kafir. Maƙwabci ne, kafiri ne, amma kuma ƙaribun, ɗan uwa ne. Ana samun haka.
Haka ne.
Ba musulmi ba ne. Kai Allah ya ƙaddari ya sharhanta maka zuciyarka ka anshi musulunci, shi ko ba musulmi ba, amma kuna maƙwabtaka da shi. Kafiri ne amma kuma makusancinka ne, ko maƙwabcinka ne. To shi kuma irin wannan mutum ne wanda yake yana da hakki wanda za a bashi guda biyu.
Na'am.
Akwai hakki ta ƙaraba, duk da ba musulmi ba ne, yana nan ɗan uwanka ne, za ka bashi wannan hakkin. Sannan akwai hakki na maƙwabtaka. Sannan har yanzu akwai jarun kafir.
Na'am.
Maƙwabci ne, amma shi kuma ghairu qarib.
Ba ɗan uwanka
Ba ɗan uwanka ba ne, ba makusanci ba, abin da ka haɗa da shi.
Amma fa maƙwabcinka ne, kuma fa kafiri ne. To shi kuma wannan shi ne hakkin shi ya ɗan fi rauni. Yana da hakki ɗaya a kanka.
Allahu akbar.
Shi ne hakkin maƙwabtaka. Shi ko wancan mai hakki uku, to hakkinsa ya fi girma, ya fi nauyi a kanka. Nau'o'i kenan na maƙwabta.
Na'am.
To bayan wannan shimfiɗar, Malama Rabi'a.
Na'am.
To sai mu danna, sai mu shiga cikin huƙuƙ na maƙwabtaka ɗin ko na maƙwabci. Maƙwabci yana da wasu hakkoki wanda ya zama la muhala dole ne a bashi wannan hakkokin nashi. Na daga cikin hakkin maƙwabci akan maƙwabcinsa, raddu salam wa ijabati da'awa. In yi maka sallama ka mayar mishi da sallama.
Na'am.
Sannan in ya kira ka wata walima misali, ka amsa mishi wannan kira. Hakkin maƙwabci ne akan maƙwabcinsa.
Na'am.
In ya yi maka sallama, ka amsa mishi sallamar, kar ka ƙyale shi. Abun mamaki yanzu wai sai musulma ta yi wa musulma sallama saboda tana jin haushinta ta ƙi amsa. Har yana zama wani, ina jin ta yi mini sallama kawai na share ta. To sai me?
Shi ne fa.
Idan ya yi maka sallama ka amsa. Ko ka kyautata mishi ma fiye da yanda ya maka.
Fiye da yanda ya yi maka sallama.
Saboda faɗar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce, wa iza huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa iza huyyitum bi tahiyyatin.
Na'am.
Idan aka gaishe ku da gaisuwa, ma'ana aka yi muku sallama, kuma ku mai da gaisuwar da mafi kyawun gaisuwar da aka yi muku, ko kuma ku mayar da irin gaisuwar da aka yi muku. Matsalan, da mutum zai zo ko za ta zo ta ce, "Assalamu alaikum." To yana da kyau ke in kika tashi sai ki amsa ki ce, "Wa alaikum assalam wa rahmatullah." Idan ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah," ke kuma sai ki ce, "Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh." In ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh," yana da kyau ke ki ce, "Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa maghfirah." Idan kuma za ta faɗe su gaba ɗaya, to shikenan sai ki faɗa gaba ɗaya ki tsaya. In kin ga dama ki maimaita abin da ta faɗa.
Ki maimaita abin da ta Allahu akbar.
In kin ga dama kuma ta ce miki "Assalamu alaikum," ki ce "Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum assalam wa rahmatullah." Ga auru duha ɗin kenan. Hakki ne na musul ko maƙwabci akan maƙwabcinsa, in yi mishi sallama ya amsa mishi, ko kuma ya kyautata ma akan abin da ya mishi. Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba. Lalle Allah ya kasance akan dukkan komai mai lissafi. A ƙidanye yake a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Haƙƙi na biyu na maƙwabci akan maƙwabcinsa. Kafful aza anhu. Kame cutarwa daga gare shi. Kada a cutar da maƙwabci. Cutar da maƙwabci bala'i ne, musiba ne. Yana iya hana wa maƙwabcin zaman lafiya, ya hana mashi kwanciyar hankali. Babban tashin hankalin sai an je gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka kiyaye mu.
Amin ya Allah.
Wannan haƙƙi haƙƙi ne mai girma daga cikin haƙƙoƙi na me? Na wato maƙwabtaka. Abin da muka sani ne cutarwa da siffofinta da dukkan nau'ukanta a ko'ina ne, a kodayaushe haramun ce.
Haka.
Mun san wannan. Mun san cutarwa haramun ce. To ma cutar da maƙwabci ya fi girman haramci akan cutar da wanda ba maƙwabci ba ne. Don haka wajibi ne mu kame kanmu, hannayenmu, bakunanmu da ayyukanmu da komai namu daga cutar da maƙwabtanmu.
To malama, kafin ki ci gaba.
Na'am.
Nakan ga abokanan zama.
Na'am.
Ga bayananki ina fahimta kamar ina da abokiyar zama, ni maƙwabciya ce gare ni.
Maƙwabciyarki ce.
To, za ki ga kamar yadda kika faɗa, za a yi sallama a ƙi ansawa, kai maimakon ma cire ta tsare ka daga cutarwar, sai ki ga ma ita take cutarwar.
Ita Abokiyar zama.
Abokiyar zama.
To Allah ya
A tsakani ake cutarwa.
Allah ya sauƙaƙe.
Amin ya Allah.
Kusan sai in ga wannan maƙwabtakar ni a fahimta na tafi girma ma. Riga ɗaya, wando ɗaya, hula ɗaya, komai ɗaya, miji ɗaya.
Na'am.
Amma zauna ana bankaura a ce assalamu alaikum ki yi shiru. Ko assalamu alaikum ki amsa a ciki. Wace irin musiba ne wannan? Kina musulma tana musulma.
Allah.
Wannan kuskure ne babba, akwai cutarwa. Saboda lokacin da ‘yar uwa ta yi wa ‘yar uwarta sallama assalamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullah sai ta ƙyale ta, takan ji wani abu babu daɗi a ranta.
Haka yake.
Abinda duk za ka yi wa ɗan uwanka musulmi har ya sosa mishi zuciya.
Na'am.
Matuƙar ba ka yi mishi domin ya saɓa wa Allah ba ne. Wallahi zunubi ne mai girma.
Allah ka kare mu.
Allah ka kare mu.
Amin.
Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar da mu tsawatarwa mai girma, mai tsananin gaske akan me? Akan cutar da maƙwabci. Na daga ciki faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi la yu'min. Wallahi la yu'min. Wallahi la yu'min. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai da ya faɗi su uku. Kuma yana rantsuwa.
Na'am.
Sai sahabbai suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man ya Rasulallah? Qala man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Annabi ya ce wallahi ba shi da imani. Wallahi ba mai imani ba ne. Wallahi ba mai imani ba ne. Kai! Sahabbai suka ce ya manzon Allah wane ne wannan? Abin ya yi musu girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda maƙwabcinsa bai amintu daga cutarwarsa ba. A kullum maƙwabcinki ko maƙwabcinka ko maƙwabciyarki tana jin tsoron cutarwarki. A kullum maƙwabciyarki tana ɗar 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 da ke. Akan ko da yaushe za ki iya cutar da ita. Cutarwa na magana ko cutarwa na aiki ko cutarwa na kallo ma. Da akwai kallo mai cutarwa. Don Malama Rabia, ko wani kallon da idan aka yi maka shi kai karan kanka sai ka san eh akwai matsala a cikin wannan kallon. Akwai a aikace wani aikin ba za a ce ba za a ce da ke nake ba.
Kai da kanka za ka gane kallon.
Amma in aka yi sai kin ji zuciyarki ta musguna.
Amma dai zaka an baka alama. Na'am.
Muna fahimtar wannan.
Na'am.
To duka wannan gabaki ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda maƙwabci bai amintu daga cutar maƙwabcinsa ba, to wannan maƙwabcin ba shi da imani. To kin ga anan ɗazu kamar da kika kawo zama na kishiyoyi.
Allah kare mu.
Tabbas an sani akwai kishi a tsakanin mata. Amma koyaushe ki zama kina da ɗabi'ar da har 'yar uwarki za ta natsu da ke, tana ganin ba za ki iya cutar da ita ba. Amma kar ki zama kina da ɗabi'ar da kullum za ta dinga jin tsoron ko da yaushe fa wance za ta iya cutar da ni. Cutarwa na aiki ko na magana wa ma ila zalik. Wannan haramun ne. Allah ka kiyaye mu.
Amin ya Allah.
Hakan nan kuma ya zo a cikin hadisi, hadisin wata mata, labari na wata mata. Wadda aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin wannan matar. Aka ce ya manzon Allah, wannan matar tusallal layl. Tana ƙiyamun layl. Sallar dare. Tana ƙiyamun layl. Wa tasuman nahar, kuma tana yin azumi na taɗawu'i da rana. Tana yini tana azumi. Sai dai wa fi lisaniha shay'un tu'zi jiranaha. A cikin harshenta akwai wani abu da take cutar da maƙwabtanta da shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce la khaira fiha, babu alkhairi a cikin wannan matar. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya finnar, ita ‘yar wuta ce. La ilaha illallah. Malama Rabi'a jifa tana sallar dare. Wanda yake sallar dare, to me kike tunani ki tsaya kina tambayar farillai? Ai kar ma ki ɓata lokacin ki, yana tsayar da farillai
Yana tsaye da farillai kenan ƙwarai.
Tunda har Allah ya taimake shi yake sallar dare. Tana yin azumi na tatawu'i.
Na'am.
Me yin azumin tatawu'i? Ai ɓata lokaci ne ki tsaya kina tambayar shi to ya na farilla. Ki duba waɗannan manya-manyan aiki na alkhairi masu wahalar gaske sai ga wanda Allah ya zaɓa.
yake yi.
Sallah da azumi.
To amma fa aikinta ne wannan matar. Sai dai babbar musibarta tana cutar da maƙwabtanta. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaga duk wancan aikin babu alkhairi a tare da ita. Kuma ƙarshe ma 'yar wuta ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ƴan uwa, idan muna kallon wannan ko kuma muna bibiyan wannan karatu, mu ji faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga wannan lokacin kowa sai ta koma da ni da ku da kai, duk mu taru mu duba yaya mu'amalar mu take da mu'amalar mu ya take da maƙwabtanmu. Inda yake akwai kyau mu ƙara kyautatawa.
Na'am.
Inda gyara yake sai mu yi ƙoƙari mu je mu gyara. Domin mu samu dacewa, mu tsira duniyar mu da lahira, mu samu Allah lami lafiya lau.
Allah ya datar.
Allah ya datar da mu. Hakki na wato na uku na maƙwabci akan maƙwabcinsa, Malama Rabi'a, shine ɗaukan cutarwa na maƙwabci.
Na'am.
Ba kai kar ka cutar da shi ba. To in ya kar ka cutar da shi.
Can an ce kar ka
Nan kuma in ya cutar da kai, ka yi haƙuri.
Na'am. Allahu akbar.
Ka yi haƙuri da wannan cutarwar da ya maka. Yanda al'amarin yake shine yana ɗaya daga cikin siffofi na karamci, siffofi na muru'a, mutunci. Mutum ya zama yana haƙuri da me? Da irin cutarwar da maƙwabcinsa yake masa. Shi ma fita hakkin maƙwabci ne, juriya da dauriya, Malama Rabi'a. Da yawa za ka ga mutane suna bakin ƙoƙarinsu wurin kamewa kar su cutar da maƙwabtansu. Da yawa haka yana faruwa.
Allahu akbar.
Za ga musamman ahlul ilmi, za ga suna ƙoƙari wurin kadda suna kafa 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 kar su cutar.
Ana taka tsantsan.
Ana taka tsantsan. Da yawa za ka ga haka. To amma inda matsalar take, akwai ƙarancin haƙuri kuma idan maƙwabcin ya cutar da mutum, shi kuma lokacin sai ya kasa daurewa. Lokacin da za a cuta mishi, shi kuma me, sai ya kasa daurewa. To ƴan uwa, mun ga daurewa da jurewa da yin haƙuri da jajircewa akan haƙuri idan maƙwabci ya cutar da kai ko maƙwabciya ta cutar da ke, to wallahi wannan al'amari ne mai girman daraja maɗaukakiya.
Na'am.
Al'amari ne mai girman daraja maɗaukakiya. Matuƙar haƙurin nan ba ka yi shi don dole ba yanda za ka yi ba ne.
Haka.
Kin yi haƙurin ne domin neman yarda Allah da samun lada wurin Allah. Ka yi haƙurin ne Ba an fi ƙarfin, kana da damar da za ka rama.
Ba ƙarfin ka aka fi ba.
Sai ka yi haƙurin saboda neman yarda Allah, samun lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Amma kai haƙuri.
To idan kai haka, ka samu wata irin daraja mafificiya maɗaukakiya mai girman gaske ta sama.
Na'am.
Malama Rabi'a. Faɗar Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratu Shura.
Na'am.
Ya ce wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmil umur. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Ya ce wala man sabara, kuma ga wanda ya yi haƙuri, aka cutar da shi, aka zalunce shi, aka musguna mishi, aka, aka, aka. Amma ya yi haƙuri, ya jure, ya jajirce kuma ya yi domin Allah.
Na'am.
Bai tsaya a haƙurin ba kawai, wa ghafara, sannan ya yafe.
Ya gafarta wanda
Ya gafarta wannan laifin cutarwar da aka yi mishi.
Na'am.
Wanda ya haka cikin irin wannan aikin, inna fi zalika lamin azmil umur. Lallai a cikin irin wannan aikin, haƙuri da yafiya ga wanda ya cutar da kai, to wallahi akwai al'amari mai girman gaske. Zaka samu daraja da ƙima a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala muke roƙo ya taimake mu, ya datar da mu.
Amin ya Allah. Amin.
Ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad.
Na'am.
Daga Abi Hurairah, daga Abi Zarri radiyallahu anhu.
Na'am.
Ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah azza wa jalla yuhibbu thalatha.
Masha Allah.
Wa yabghadu thalatha. Wa dhakara thalathatu alladhi yuhibbuhum. Rajulun kana lahu jaru su'in yu'zihi fayasbir ala azahu hatta yakhfiyahu Yakhfiyahu Allah.
Na'am.
Hatta yakhfiyahu Allah iyahu bi hayatin aw mautin.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai Allah mai girma da ɗaukaka yana son wasu mutane guda uku.
Na'am.
Yana son wasu mutane guda nawa? Guda uku.
Guda uku.
Kuma yana ƙin wasu mutane guda uku. Allah ka sa mu cikin waɗanda kake so.
Amin ya Rabbi.
Allah kar ka sa mu cikin waɗanda kake ƙi.
Amin.
Sai ya ambaci guda ukun nan wanda Allah yake son su. Daga cikinsu akwai mutumin da ya kasance yana da mummunan maƙwabci, mugun maƙwabci, wanda yake cutar da shi, ‘yan uwa. Cutarwa ta aiki ko ta magana ko yana dai cutar da shi wannan maƙoci nashi. Yu'uzihi, yana cutar da shi. Fasabara, sai ya yi haƙuri, ala azahu, akan cutarwar da wannan maƙwabci nashi, wannan mutumin yake mishi.
Mutumin yake
Hatta yakhfiyahu Allahu iyyahu bi hayatin aw mautin, har Allah ya isan masa
Na'am.
da rayuwa ko mutuwa.
Allahu akbar.
Yana ta haƙuri da cutarwar da maƙwabcin, ko tana ta haƙuri da cutarwar da maƙwabciyarta take mata. Har aka kai lokacin da ko dai a raye aka rabu, zaman ya farraƙa ba a tare, ko kuma mutuwa ta zo ta raba su.
Allahu akbar.
To Allah subhanahu wa ta'ala yana son wannan bawan da ya wannan haƙurin. Malama Rabi'a, Allah ka azurta mu da haƙuri.
Amin.
Malama Rabi'a, haƙuri yayi fa.
Haƙuri.
Allah ya taimake mu.
Allah ya ba mu haƙuri.
Allah ya azurta mu da haƙuri.
Allah ya azurta mu da haƙuri.
Eh, insha Allah. Hakki na huɗu a gurguje, Malama Rabi'a. Ƙoƙarin tunkuɗewa, hakki ne akan maƙwabci ya tunkuɗewa maƙwabcinsa duk wata cutuwa da za ta same shi. Ba shi zai cutar da shi ba yanzu.
Mutanen nan uku, malama, da kika ce Annabi yake son su.
Na'am.
Na ji kamar kin tsallake.
A'a, guda ɗayan shine muhallin shahid ɗin mu ai maganar maƙwabci.
To, alhamdulillah, Eh.
Kin fahimta? Eh, ai ɗayan muke magana akan shi, sai aka yi magana akan shi guda ɗayan.
A ciki aka yi maganar Maƙwabci.
Guda ɗaya. Eh, maƙwabci ɗin. Eh, wannan shine.
Masha Allah.
Insha Allah, Allah ya mana muwafaka.
Amin ya Allah.
Muka ce haƙƙi na huɗu a wannan jeri shine ka karewa, ka tunkuɗewa maƙwabci abin da zai cutar da shi. Yanzu ba kai ba ne ma mai cutarwa. Wani abu ne kake ga zai cuci maƙwabcinka, ɗan uwa. Wani abu kike gani zai cutar da maƙwabciyarki, ‘yar uwa, a karan kanta ko a cikin iyalinta.
Na'am.
Sai kika yi ƙoƙarin tunkuɗe mata. Wa qada'u hawa'ijahu, sannan da biyan buƙatun maƙwabci. Kin fahimci tana da wasu buƙatu, ki yi ƙoƙari Allah ya baki ikon yadda za ki biya mata wannan buƙatu nata.
Na'am.
Domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma amana bi man bata shaba'anan. Man amana bi man bata shaba'anan. Man amana, ma amana bi man bata shaba'anan wa jaruhu jau'anan. Bai zama mai imani ba wanda ya kwana cikin shi taf. Ya ci ya sha ya yi ɓam.
Ya ƙoshi.
Ya ƙoshi. Lafiya lau, hankali kwance. Amma kuma maƙocin ya kwana cikin shi yana ƙugi. Ma'ana ya kwana yana jin yunwa.
Allahu akbar.
Wa huwa ya'lam, alhali yana sane da wannan abu.
Ya san cewa maƙwabcin.
Ya san maƙwabcin bai ci ba. Amma shi ya ci ya ƙoshi. ‘Ya'yan sun ci sun ƙoshi. Hankalinsu a natse. Malama, yunwa duka yunwa bala'i ce, amma yunwar dare ta fi kowace yunwa zama musiba. Domin ita take hana bacci, kuma ita take hana a tashi a yi ƙiyamun laili.
Allahu akbar.
Kasara biyu. Ga bacci ya ƙi zuwa, kuma sallar ba za a iya ba, ba za a iya ibada ba.
Ga kuma ba za a iya ibada ba. To ba ƙarfi.
An shiga musiba. To da gangan yana sane ya ci ya ƙoshi, maƙocinsa ya kwana da yunwa. Wannan musiba ta fi afkuwa tsakaninmu mata. Wata hadda isa take bayyana da cewa yau mun ci mun ƙoshi, ai ɗakin can ba a ɗora tukunya ba.
Allahu
Tare da cewa yanzu ilimi ya sa mata sun ɗan gyaru. Amma a da an yi abubuwa.
Allah kyauta.
Allah ya sauƙaƙa.
Amin ya Allah.
Har wata murna take ta ga ba a hura wuta ba a wancan murhun.
Subhanallah.
To ko yanzu ba a rasa ire-iren gugguɓin wannan abu.
To ai yanzu malama ma yanda rayuwa ta yi tsada, ai yanzu rashin ɗorawa ya fi Ya fi yawa.
Ya fi yawa. To ai kin san mutane an ja kunnuwansu ne. Kunne yana haka, wato da aka dinga jan shi sai da ya dawo nan. Malama.
Allahu akbar.
So da idan da tana tunanin tana da komai da komai, mara ɗaurawan nadiran ne, ‘yan kaɗan ne, tsiraru ne, ba su da yawa. To yanzu ita ma yau in ta ci, gobe hala ba ta da shi, lada ita ma. To ki kunnenta ya jawo. In yau ta waccan dariya, gobe za a yi mata.
Kunne ya jawo. Haka yake. Da wato da masu ɗorawar sun fi yawa.
Sun fi yawa. Yanzu kuma marasu ɗorawan sun fi yawa.
Yanzu marasu ɗorawar ne suka fi yawa.
Na shiga wani gida, Malama Rabi'a.
Allah shi kyauta. Na'am.
Sai wata mata sai take ban labari. Take cewa malama, ta ce wallahi a gidan nan yanzu, ta ce idan yamma ta ƙarato, idan aka ga wata an ɗan auno mata gari haka a leda, sai ka ji ana, "A ke wance barka, kun wuce yau."
Allahu akbar. Wato ana yi mata barka yau ita kan.
Malama ki duba. Eh, ke kun wuce yau.
Eh, yau da abin da za a ci.
Yau za a ci. Ba fa na gobe.
Allahu akbar.
An ɗan ga gari haka ana mata murna, kun wuce yau. Masu murnan nan su ba su ga garin ya shigo ba tukunna.
Allahu akbar.
Wannan musibar da ake ciki. To yanzu ita da take da wannan, idan ta tuƙa wannan, in tana da imani, ko ɗan lauma ɗaya ne ai ta saka ko da yaron ɗakin can ne ya ci. Allah ya mana muwafaƙa.
Amin ya rabbi.
To wannan hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Salihan bayi, nagartattun bayi, a koda yaushe su suna ƙoƙari ne gurin tunkuɗe damuwa ga maƙwabtansu. Suna ƙoƙari gurin wato taimakon maƙwabtansu, suna gogoriyo yaya za a yi su tallafa wa maƙwabci, kada dai ya kai ƙasa, kada ya yi kuka, kar ya wulaƙanta, kada ya cutu, kar ya baƙin ciki. Bayin Allah salihai na ƙwarai haka suka kasance suna yi. Ya kasance sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani bawan Allah zai aika da kyauta gurin wani. Zai aika mishi da kyauta, maƙwabcinsa. Abu ne ya samu, zai ce, "Kai, maƙwabcina wane yana da buƙata, bari in aika mishi." Sai a ɗauki wannan kyautar sai a kai wa wancan sahabi. Ana kai mishi sai ce, "Kai madalla, ai maƙoci na sahabi wane ya fi ni buƙatar wannan shi da iyalin shi."
Allahu akbar.
Sai ya aika a kai mishi, shi ma, "A alhamdulillah, ai maƙwabci na sahabi wane." Kyautan da aka dinga zagayawa da ita sai da aka zagaya da ita gidaje 10 ko fiye da haka. Da ta tashi dawowa, wannan ya ce a kai wa wane, ba tare da wani ya san an kai wa wane ba. Da ta tashi dawowa a na ƙarshen 10 ko fiye da haka sai ce, "Kai, wannan abun maƙoci na sahabi wane ya fi ni buƙata, ku kai mishi." Wanan nan da ya ambata, sai ga wannan kyautar ta koma gidan farko da aka aiko da ita.
Allahu akbar.
Sai ya amsa, alhamdulillah, kyauta ta dawo masa. Daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya yanka akuya ko kwa ya dafa kan akuya. Sai ce akwai aiko maƙwabci na wane zai buƙaci wannan nama da iyalansa. Ko ungo, sai ya zuba ya ce a kai mishi. Ana kaiwa ya duba ya ga ai masha Allah, ya ce alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. A ɗauka a kawai maƙoci na wane, shi zai fi ni buƙatar wannan da iyalansa. Da aka dinga yawo da kan akuyan nan sai da aka zaga gida guda bakwai ko fiye da haka. A ƙarshen gidan ya ce, "Kai, maƙwabcina ko sahabi wane zai fi ni buƙatar." Sai ga kan akuyan ya dawo gidan farko da aka Malama Rabia, yanzu haka muke.
Allahu akbar. Ina, ai yanzu wai takai takai ake cewa.
Takai takai, wasu ke cewa farautar kwana. Takai takai farautar kwana. Allah muke roƙo ya bamu zuciya ta tausayi.
Amin ya rabbi.
Kin san su sahabbai wasu irin bayi ne na Allah.
Na'am.
Wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Su haka suke, suna fifita junansu ne a kansu, ko da akwa su ɗin suna da buƙatar abu. Za su haƙura su ba ɗan uwansu. To balle maƙwabci, balle maƙwabci, maƙwabci yana jin kina, maƙwabci ki tana ji kina toya man shanu yana ƙamshi, kin gama kin tattara kin shiga da shi ɗaki, ba za ta ƙara ganin shi ba sai ran da za ki wanke kwano. Maƙwabciya, kin soya nama yana ƙamshi, kin tura a ɗaki.
Ba za ta ƙara gani ba sai ran da ake wanke kwanon, sai dai ta ga 'ya'yanki da ƙashi suna ci a tsakar gida. Musiba.
Babba.
Kina jin ke wata ce, wannan wace irin fitina ce? Kina ci, 'ya'yanki na ci, su kuma suna haɗiye yau.
Allahu
Wannan musiba ne. Idan kin san baki iya bada, to ɓoye kada a gani.
To ina zai ɓoye tun da za a soya, malama?
To ta je ta so hala ta je ta shiga ƙarƙashin gado.
Ko za a dafa?
Allah ya mana muwafaƙa. Wannan shine na daga cikin hakkin maƙwabci akan maƙwabcinsa. Hakki na biyar a wannan tsari, ya rufa masa asiri. Wasu ya ta ardi, sannan ya kare mishi mutuncinsa.
Masha Allah.
Duk yanda za ka yi, karka yadda asirin maƙwabcinka ya tono. Duk yanda za a yi, karki yadda asirin maƙwabciyarki ya tono. Sannan kuma duk wani abu na mutuncinsu ne, yi ƙoƙari ki kare, yi ƙoƙari ka kare. So da yawa wannan kamar a maza, su maza sun fi mu sanin kansu. Sun fi mu sanin kansu. Mu a cikin gida muke, sai an kawo mana. Su suke nemowa. Karki mamaki, Malama Rabi'a, maƙwabta mazaje za su iya zuwa su zauna su yi hira, wani ya ce ni yau ban kai komai gidana ba. Rabon da in kai kaza gidana tun kwana kaza. Kai ɗan uwa, abin da ya kamata idan kana da abin da zaka kai gidanka, ko yaya ne ka ɗan ɓungula ka san mishi.
Ka san mishi.
Ko da ba su ci kamar yadda zaka ci kai da iyalanka ba. Ya dai samu abin da gwiwowinsu za su yi ƙarfi, ya shiga shi ma gurin nashi iyalin.
Allahu akbar.
Idan kai haka, ka rufa mishi asiri. Matar bata sanya akai aka samu ba.
Haka.
In ka bari har ya shigo cikin gida sannan ka ce wa matar ka zuba ki kai musu. Mu mata muna da rauni.
Haka ne. Za in ba a yi sa'a ba sai ma ya shiga.
In ba a yi sa'a ba Raini zai shiga tsakani. To kar ka yadda haka ya faru, can ku gama tsakanin, kuma kar ka zo ka ba matarka labari. Ai muna da rauni.
Wato kar ka ce na bada.
In dai za ka ba ta labari, to idan ba mai hankalin gaske ba ne, wata rana sai ta Akwai wani faɗa da na tara ana yi, wata tana cewa, "Hey, wallahi mu dai mun san da bazar mu ake rawa, wai da bazar su ake rawa."
goranta. Allah ya sauka.
Ranar na ji wannan Hausa. Wa nake tambaya me da bazar su ake rawa? Wai ai mijin wannan a ƙarƙashin mijin waccan yake.
Allahu akbar.
Ta fara faɗin maganganu.
Bata san gaba mai Allah zai yi ba.
Maganganun da take faɗi, Malama Rabi'a, sai ya nuna min cewa mijinta yana zuwa ya bata labarin me suke tsakaninsu.
Haka haka.
Rashin hankali ne. Mu mata hankalinmu da rauni, muna da rauni. Akwai abubuwa can da aka yi bai kamata ma a zo a gaya mana ba. Ba kowace mace ce take da hankalin da za ta iya sirranta wannan ba. To ala ayyi halin dai yana daga cikin hakkin maƙwabci akan maƙwabcinsa ya rufa masa asiri, sannan ya kiyaye mutuncinsa. Wannan kuma hakki ne mai ƙarfin gaske. Maƙwabci ya ƙoƙarin tsakanin shi da maƙwabcinsa ya lura wani hali yake ciki, ba don ya tozarta shi ba. Ba don ya tozarta shi ba. Don in yana da hanyar da zai buɗa masa, ya tallaba masa, ya tallaba masa. Wannan shi ne. Sannan abin da ya kamata maƙwabci ya jajirce, kamar yadda muka ce, wurin suturta mishi sirrinsa, ko da ya hango wani abu na illa, ya yi ƙoƙari ya rufa masa asiri, kar ya yadda ya bayyanar da wannan illar da ya gani. Dan duk wanda ya rufa wa ɗan uwansa musulmi asiri, to Allah sai ya rufa masa asiri duniya da lahira.
Allah ka rufa mana asiri.
To kin ga ko wanda ya tona ɗan uwan shi musulmi asiri, to shi ma nashi tonan asirin yana zuwa kenan.
Allah shi kyauta.
Allah ta'ala ya rufa mana asiri.
Amin ya Allah.
Hakan nan duk wanda ya yi ƙoƙarin ya keta wato asirin wani, ya tona asirin wani, ya bayyana asirin wani bayan Allah ya rufa mishi wannan asiri. Duk wanda yake ƙoƙarin aikata haka, to jaza'u amalihi min jinsil amal. Sakamakon aikin shi yana daga irin aikin da ya yi. Nashi asirin shi ma sai ya tono. Ko ba daɗe ko ba Sai an keta mishi haddi.
Shi ma sai an keta asirin.
Sai an tona mishi asirin shi. Duk yanda yake ga asirin shi yana rufe, bai san ta inda Allah zai fito mishi ba. Don haka wajibi ne mu rufa wa 'yan uwanmu asiri, mu taimake su, mu rufa musu asiri. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, man amila salihan falinafsih wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce man amila salihan, duk wanda ya aikata nagartaccen aiki, yani aiki na ƙwarai, falinafsih, to.
Yana ga kansa, yana ga ransa. Nashi ne.
Wato kanshi ya wa.
Kanshi ya wa, kanshi zai dawo. Kaga ai tonan asirin da zaka yi wancan zai dawo kanka, tonan asirin. Wanda kuma wa man asa'a fa alaiha, wanda ya saɓa, to tana kan shi wannan saɓawa za ta dawo mishi. In ka rufa wani asiri, Allah zai rufa maka, rufin asirinka na tare da kai. In ka tona mishi asiri kuma, kai ma sai ka samu ka shiga halin tonan asiri, ko ba daɗe ko ba jima.
Kama tudan.
Domin shi Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid.
Kama tudinu tudan.
Ubangijinka bai zama yana zaluntar bayinsa.
Allahu akbar.
Wannan kenan.
Na'am.
Na daga cikin hakkin maƙwabci akan maƙwabcinsa, namba ta 6 a wannan jerin, kyauta ilaihi wal mawadda.
Allahu akbar.
Dinga wa maƙwabcinka kyauta, ka nuna masa ƙauna.
Na'am.
Kyauta, Malama Rabi'a, kyauta tana janyo alkhairai masu yawa.
Sosai sosai.
Kyauta tana janyo ƙauna da su. Kyauta babban al'amari ne.
Allahu akbar.
Idan kyauta da kyauta ta zo, sai ƙauna ta biyo baya.
Wato da an maka kyauta, sai ka ji ƙauna ta
Ai da an maka wato kyauta tana faranta ran wanda aka yi wa ita.
Allahu akbar.
Kyauta ta fi faranta rai a ce ga wannan na baki kyauta da a ce ga wannan na baki sadaka. Aka ce na baki sadaka, sai ki ji wani ƙasƙanci a cikin ranki.
An ƙasƙanta ka.
Aka ce kyauta to daraja ne. Duk wanda ya ɗau kyauta ya baka, komai ƙanƙantarta, wallahi ya darajanta ka ne.
Na'am. Allahu akbar.
Ya ƙimanta ka ne.
Na'am.
To yana daga hakkin maƙwabci ya zama kana mishi kyauta, kana nuna ƙaunarka zuwa gare shi. Abin da ya shafi kyauta daga maƙwabci da kyautatawa daga maƙwabci zuwa ga maƙwabci, to yana gadar da me? Yana gadar da ƙauna.
Allah.
Ita ko wannan ƙauna tana ƙarƙashin ba da wannan kyauta. So da yawa wani lokacin ƙauna daga kyauta ake fara ta, malama.
Masha Allah.
Kaga assalamu alaikum, ko yaro ne kika ɗauki sweet kika yi, dan Allah zo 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 mana, yana yaki yaki, da kin sa hannu a jaka kika ɗauko biskit kika miƙa, kika yi haka, sai kiga yana ƙoƙarin miƙo miki hannu.
Allahu akbar.
Haka kyauta take da kyautatawa. Allah ta'ala ya mana muwafaƙa.
Amin.
Saboda wannan ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi wa wani sahabinsa mai girma, ya yi mishi wasiya. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya aba zarri, iza tabaqta maraqatan fa aksir ma'aha wa ta'ahad jiranak.
Allahu akbar.
Ya ce, ya kai aba zarri, idan za ka dafa romo, za ka yi romo, ai nama ne ake wa romo ko?
Nama ne
Ko ana wani abu romo banda nama? To in za ka yi romo, to ka yawaita ruwan roman.
Nama ne
Ka yawaita ruwan roman ba don komai ba saboda ka yi wa wato maƙwabtanka kyauta. Kin ga ana ba sai an ɗauki dunƙulen nama an bayar ba.
Na'am.
An dafa nama kaɗan ba zai ishi maƙwabta duka ba, to a yawaita romon shi. In wannan an sa mata tsoka ɗaya, wacce an sa mata tsoka ɗaya ko biyu. A'a, tukunya ya zama babu tsoka, maƙwabta ba su ƙare ba, to a fara tarfa roman ana zuba ana miƙawa. Sannan mu kuma mu ji tsoron Allah.
In ce to malama, a yanzu fa kin san yadda mutane suke, da in ka zuba roman za a ce dibi wai ta rasa abin da za ta bani. Sai romo.
Malama, jahilci ne wani lokacin yake kawo wannan, wani lokacin da rashin son gaskiya.
Allahu akbar.
Abin da ya sa na faɗi haka, wanda ta jahilci misali hadisan nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta iya yin haka.
Wasallam.
Wadda kuma ko ta karanta hadisin ko an karanta ta ji, to son zuciya sai ya hana mata waiwayen hadisin. Mafi yawa abin da ke faruwa kenan. Yanzu dubi duk naman nan da na gani an dafe shi, wai a rasa abin da za a bani sai romo. Wani mawaƙi yake cewa wai an dafa kifi gidansu, kai aka miƙa mai. Wai kan kifi a gare shi in ba ƙasa ba. Da kin ga da mu da maƙwabtan namu duk muna neman gyara misali.
Allahu akbar. Haka. Duka.
Duka muna neman gyara. Wata kuma ba ma romo za a bata ba a maƙwabciya. Wata abu na kirki ne za a ɗauka yawan aka bata. Gobe aka bata, malama, sai ta fara tunanin Ai wannan ana so a ƙasƙanta ta ne, ita ma mijinta bai gaza da ita ba. Yaushe ne za a dinga bata kyauta haka? Wani abu ma sai a ce sai ma da suka ci suka rage, sai ma da suka rasa yadda za su yi da shi. To wallahi ƴan uwa, duk mu tare mu ji tsoron Allah.
Ko kuma a raina.
Ko a raina. To duk mu tare mu ji tsoron Allah. Ina yawan magana a wannan zamanin da muke ciki, nakan ce talauci yana ƙoƙarin ya sa mu rowa. To in har talauci zai sa ka rowa, to ka shiga cikin musiba. So da in har za ka dogara ga Allah, za ka ɗauki daga abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya baka, ka ɗan yanka ka san wa wani don ka yaye mishi damuwa. Wallahi ba za ka gushe ba sai Allah ya mayar maka da abin da ka bayar, har ma zai iya ninka maka.
Haka yake.
Wannan shine. Allah ta'ala ya mana muwafaka.
Amin ya.
Wannan kenan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wannan sahabi, wato Abazarin ko? Ya ce in za ka yi romo, to ka yalwata, za ka dafa dahuwa, ka yalwata roman, ka tattali maƙwabtanka da shi. Malama Rabi'a, idan muka dunƙule ga baki ɗaya jumlar magana akan haƙƙi na maƙwabtaka, to shi maƙwabci wani mutum ne mai daraja, wani mutum ne mai ƙima ‘yan uwa, wani mutum ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba shi matsayi, matsayin a kyautata mishi. Ba mutum ne wanda za a wulaƙanta shi ba. To ana buƙatar ki yi tarayya ko ka yi tarayya da maƙwabcinka a cikin dukkan rayuwarka da kake yi.
Allahu Akbar.
Ya'ani kai tarayya da shi a lokacin da yake cikin farin ciki, ka taya shi farin ciki. Kai tarayya da shi a lokacin da yake cikin hali na damuwa, kai ma ka nuna ka shiga wannan damuwa, kai mishi jaje. Wannan na daga cikin fita daga cikin wato tsare haƙƙi irin na maƙwabtaka. Sannan ka yi duk ƙoƙarin da za ka yi, duk ƙoƙarin da za ka yi ka kauce daga silɓi ko zamiyar da maƙwabci zai samu a kanka. Maƙwabcinka ne wannan, sai ka ga ya samu wani zamiya yau da gobe, yau da gobe, sai ya samu zamiya har ya gurɓata maka ko ya munana maka. To kar ma ka kalli abin abin kallo ne. Ka yi ƙoƙari kawai ka kau da kai daga wannan domin ka samu ka fita daga haƙƙinsa ko ka ba shi haƙƙinsa. Sannan kar ya zama kana ƙoƙarin leƙa katangar maƙwabcinka.
Masha Allah.
Kar ka dinga leƙa katangar maƙwabcinka domin ka gano al'aurarsa. Leƙa katangar zahiri, katangar za ka leƙa, eh, zai iya ɗaukan wannan. Ko gini za ka yi, ko za a hau katangarka don a yi maka wani gyara ɗan uwa, ko za a hau bishiyar gidanka don a yi maka wani gyara ɗan uwa. Wa ma ila zalik. To yi ƙoƙari ka sanar da maƙwabcinka ko maƙwabtanka cewa a yi haƙuri, ina neman izini. Za a hau, za a yi min gyara a guri kaza. Saboda a gaya wa iyali na cikin gidan su kintsa. Ba maƙwabci sai dai ga santameman namiji akan bishiya yana leƙen tsakar gidan shi ba. Ko akan katanga yana leƙen tsakar gidan shi ba. Wannan
Ko kuma jiƙaƙƙaƙa na kwano.
Wannan an ci mutuncin maƙwabtaka. An saɓa wa maƙwabci, an gurɓata mishi zuciya. Kada ka yi ƙoƙarin leƙa katangar maƙwabcinka domin ganin al'aurarsa, wannan kenan. Sannan yana ƙarƙashin wannan, kar ka yi ƙoƙarin ka dinga bincike, ka dinga bincike har sai ka gano illa da aibin maƙwabcinka wanda yake ƙoƙarin ya ɓoye. Har sai ka gano wannan. To wannan ma ka shiga hakkin maƙwabtaka, baka kare hakkin da ke tsakaninka da shi ba. Ke ma ‘yar uwa mace, in kin zama mai yin haka, baki kare hakkin da ke tsakaninki da maƙwabciyarki ba. Allah muke roƙo ya tsare mu.
Amin.
Sannan kuma kada ka ƙuntata masa. Kar ka ƙuntata wa maƙwabcinka a wurin zuba mishi shara a jikin katangarsa ko a ƙofar gidansa ko a rariyar gidansa. Malama, yau ɗin nan ba jiya ba, ba shekaran jiya ba. Na fita ɗazu da yamma za ni makaranta. Na zo kan wani gida haka, sai na tarar da wata mata tana shara. Tana ta share datti. Wata tana magana da ita, sai take cewa ƙyale ni in gama tattara dattin nan domin in samu hutawa, da ruwa ya zo kawai sai in tura shi ya wuce. Malama, in kika kalli gurin, in aka tura sharan nan ba ta da gurin zuwa, ƙofar gidan wani za ta je ta tsaya.
Haka yake, haka yake.
Na waiga na kalla kawai. To ai Aibin ilimi ka je ka bayar da shi inda ba zai amfani ba. Nan gurin na dan naje na tsaya ina cewa ba kyau, wa zai saurare ni?
Babu.
Kawai dai haka na sa kaina na wuce.
Sai dai Ka yi ta hadisin mara
Shikenan ka kyamaci abun yauwa a cikin zuciyarka. To kar ka yadda ka ƙuntata wa maƙwabcinka ta wurin zuba mishi shara a katangarsa ko rariyar gidansa ko ƙofar gidansa. Kar ka yi haka. Mu kuma mata, ƙaddara a cikin gida, duk yanda za ki kai ki komo, duk yanda za ki faɗi ki tashi, kar ki yadda ki cutar da maƙwabciyarki. Ko ta wurin datti, ki zuba mata datti a ƙofarta, ko ki zuba mata jikin ɗakinta, ko dai wani abu da ya kama da wannan. Duk yanda za ki ƙoƙari ki kiyaye wannan. Ko za ta ce ko ba za ta ce ba, dan dai ke ki tsira a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan. Sannan kada a ƙuntata wa maƙwabci, na daga cikin hakkin maƙwabci, kar a ƙuntata masa hanyarsa. Ko dai hanyar da zai bi ya shiga gida, ko hanyar da zai bi ya ajiye abin hawansa. Duk wace hanya da ka san ta maƙwabcinka ne, kar ka yadda ka rufe ta ko ka ƙuntata mishi wanda zai zo har ya girgiza kai saboda ran shi ya ɓaci, ko ya yi tsaki, ko da ba zai yi magana ba saboda ran shi ya ɓaci. Yana daga cikin hakkin maƙwabci akan maƙwabcinsa. Kada ya yi haka. Sannan kada ka bibiye shi da kallo. Kar ka dinga bin shi da kallo akan abin da ya ɗauko zai kai gidansa. Malama Rabi'a. Abin da ya ɗauko wannan zai kai gidansa ne, kana nan kana bin shi. Wasu ana musu inkiya.
Kaman Wato ai ya yi cefane.
Namiji. Da irin wannan. Za ka ji wasu ana musu inkiya, "A da Allah wannan rabu da shi, ai bawan mata ne. Kai kenan kullum da leda a hannu." Misali, haramun ne. Kada ka yi wa maƙwabcinka wannan. Haka in a cikin gida ne, ke ‘yar uwata mace, ki ji tsoron Allah, ki rintsa idonki, ki daina kallon abin da mijin wata yake shigo mata da shi. Har ya kai ga kin ji haushi ko kin yi tsaki ko kin yi wani abu, wannan baki kin shiga cikin hakkin maƙwabtaka. Babu ruwanka, ka kau da kai daga wannan. Nafsi nafsi a wannan ɓangaren. Kowa ya samu ake cewa menene, kowa ya samu kifi ne ko masa ko menene da irin wannan dai. Misali a wannan janibin kenan. Na'am. Sannan wajibi ne ka suturta, kamar yadda muka yi bayani a baya, ka suturta duk abin da kake ga yana neman kwayewa na sirrin maƙwabcinka. Wani asirin maƙwabci kake gani yana nema ya tonu, to duk yanda za ka yi, Ku tare da kai da shi ku rufe wannan asirin ba tare da wani ya ga me ake ciki ko ya ji me ake ciki ba.
Ka rufe.
Ko maƙwabciyarki, duk yanda za ki yi ƙoƙari ku tare ke da ita ku rufe wannan asirin ba tare da wata ta san me ake ciki. Kuma bayan haka kar ki je kina ba da labari. Ta ɗan musguna miki, nan fa ne mata kaza, ne mata kaza, ne mata kaza.
Ai har da gori ma, malama yanzu.
Da gori da sauransu. An gane, bayan Allah Subhanahu wa ta'ala na cewa kar ku ɓata sadakokinku da gori da ehen da menene da Ehen da cutarwa da kuma gori, kar ku ɓata sadakokinku.
La tubdilu sadaqatukum bil manni wal adha.
To kada a yi haka. Duk wannan yana daga cikin hakkin maƙwabci a mene akan maƙwabcinsa. Sannan kada ka gafala, yana daga cikin hakkin maƙwabci kan maƙwabcinsa, kada ka gafala akan abin da yake wato na kulawa ne da maƙwabci gidansa, misali idan baya nan, malama. Maƙoci da maƙwabcinsa. A ce wannan maƙwabci bai nan, wata musiba za ta faru da maƙwabcin shi ko iyalinsa ko wani abu makamancin haka. To ka yi bakin ƙoƙarinka yanda za ka kange wannan musiba kar ta samu iyalin wannan gidan. Haka ko a cikin gida, kina nan kina kallo wannan bata nan, sai ga wata fitina ko wata musiba za ta faru da iyalinta, maƙwabciyarki. To yi ƙoƙari ki kange mata wannan fitina da kike ga za ta faru ko wannan tashin hankali da zai faru, ko da ko bata nan. In kin yi haka kin fita hakkin maƙwabtaka.
Na'am. To.
Allah ta'ala ya mana muwafaƙa.
Amin ya Allah.
Sannan kar ki ƙoƙarin bibiyar jin me ke faruwa da shi. Maƙwabciyarki, ki dinga kasa kunne me take cewa, me ma suke faɗa ne, haramun ne. Wannan ma Wannan koda da mijinta ne, da an ɗan ji hayaniya sai ka ga an yi tsit.
Musamman an ɗan ji hayaniya ce.
Ana so a ji me ake faɗa. To wannan an shiga cikin hakkin maƙwabtaka.
Idan kin cika mutumiyar kirki, lokacin da kika ji wata hayaniya tana so ta tashi tsakanin mata da mijinta, idan da yanda za a yi ƙoƙari ki shagaltar da kanki kar ma ki ji me suke faɗa.
Allahu Akbar.
Ya fi miki zaman lafiya. In dai kin san ba in kin sauraron akwai abin da za ki iya yi wanda zai ba da fa'ida ki sulhunta su ba. In kin san ba ki da abin yi, to kar ma ki yadda kunnen ki ya ji me suke faɗi. Wannan fita hakkin maƙwabtaka ne. Sannan yana daga cikin hakkin maƙwabci akan maƙwabcinsa a dunƙule kamar yadda muka yi bayani. Maƙwabci ya rintse idon shi daga kallon matar maƙwabcinsa. Ko da zama na larura da ake yi na haya, ga ɗakin wance ga na wance, ya zama idon shi yana ƙasa ko da yaushe ko yana kallon gefe. Ba ruwan shi da kallon matar maƙwabcinsa.
Ita ma matar.
Ita kuma matar ita ma yana cikin hakkin maƙwabtaka, ba ruwanta da kallon mijin abokiyarta, ma'ana maƙwabciyarta. Amma yanzu malama har kwatancen hula ake. Allah ya kiyaye mu.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Allah ya tsare mu.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ina fata kuna bin mu a cikin wannan shiri namu na majalisun malamai, wanda a yau muke tare da Malama Binta Umar Musa, wanda take yi mana karatu akan haƙƙin maƙotaka a mahangar shari'a ta Musulunci. Babu shakka 'yan uwa musulmi masu daraja, malama ta jawo hankali sosai musamman ga mata da maza akan abin da ya shafi haƙuri da maƙoci. Duk abin da aka yi haƙuri, babu shakka za a yi nasara. Kuma Hausawa suna cewa wuya ba ta ɗorewa, haka ma daɗi ma baya ɗorewa. Don haka duk abin da aka yi haƙuri, to babu shakka za a yi nasara a kansa. Shi ya sa ma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce innan nasara ma'as sabri. Lalle duk abin da zaka ci nasara a kai, to babu shakka yana tattare da haƙuri. Don haka 'yan uwa musulmi masu daraja, mu sani cewa maƙoci wani mutum ne, kamar yadda malama ta faɗa, wanda yake da girma na daraja da girma a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yake gaya mana cewa mala'ika Jibrilu da ya dingi zuwa wurin shi yana bashi yana mai magana akan maƙoci, har sai da ya zaton cewa in maƙoci ya mutu maƙoci zai gaje shi. To kun ga 'yan uwa musulmi, akwai buƙatar mu lura da wannan janibi ɗin. Da yawa daga cikin 'yan uwa musulmi za ka ga cewa ba a damu da maƙoci ba, ba a damu da rashin lafiyarsa ba, ba a damu da babun shi ba. Kai ka shiga wannan riga, ka fita wannan riga, ka sa wannan babban riga, ga maƙocinka yana tafiya da tsiraici. Kina sa kaya wannan, ga akwatuna an jera a cikin ɗaki ko a cikin kabor, kaya an jera su, amma ga maƙociyarki tana tafiya tsirara, a ce kuma an sa ido ana kallo. Kamar yadda malama ta ce, ke ki ci ki ƙoshi, amma kuma maƙotanka su kwana da yunwa 'yan uwa. Kun ga kenan wannan wani al'amari ne wanda yake mai girma, wanda ya kamata a ce a musamman a irin wannan halin da muke ciki, 'yan uwa musulmi masu daraja, wanda rayuwa ta yi tsada, to akwai buƙata a ce muna taimakawa 'yan uwa waɗanda muka tabbatar da cewa maƙotanmu ne, sannan kuma mun fi su, ma'ana Allah ya ba mu wata falala wadda su bai ba su irin wannan falalar ba, ko kuma Allah ya ba mu arziki mai yalwa, su kuma ya ba su ɗan abin da ya ba su na arziki. Wanda Allah ya wadatawa, to kai da Allah ya wadata maka, kai ma ka wadatar da ɗan uwanka. Allah Subhanahu wa ta'ala sai ya wadatar da kai. Kamar yadda malama ta faɗa, in ka rufa wa ɗan uwanka asiri, to shi ma fa Allah Subhanahu wa ta'ala zai rufa maka asiri. Ga waɗanda za su bibiye mu a shafinmu na Facebook, za su iya dubawa a shafinmu na Facebook Muktar Ishaq Abdulmumin, sannan kuma a YouTube ɗinmu za a iya dubawa Tafarkin Magabata TV, don masu yin downloading kenan, waɗanda za su iya shiga YouTube su yi downloading. Hakanan lambar mu ta Instagram kuma ita ce 08063230578, wato 080 62230578. Sannan lambar mu ta WhatsApp, ‘yan uwa, suna kawai za a turo, ba kira za a yi ba, shi ma za a turo, mutum zai turo lambarsa a wannan lamba 08026309982, wato 08026309982. Wannan shine. Sannan kuma insha Allahu za mu buɗe layinmu a yanzu ga waɗanda za su kirawo domin a yi wa malama tambaya, ma'ana ga waɗanda suke so ko a yi ƙarin bayani ko a yi tambaya. Maza za su iya amfani da lambar wayan mu ta 09066514369, wato 0906514143699. Mata kuma za su yi amfani da 08145687335, wato 08145687335. To alhamdulillah, ga wata akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malama, barkanku da dare.
Barka ka dai, da wa muke magana?
Kuna tare da Lawal Ladan Udawa.
To Malam Lawal Ladan Udawa.
Malama, Allah saka da alkhairi.
Amin malam, amin.
Lafiya kuma zahirin gaskiya wannan musamman tarihin rayuwarta da yadda ya ta fara ba ainihin karatu zuwa yanzu, wallahi abin ya burge ni ƙwarai da gaske, kuma irin wannan muke da buƙata musamman ga mataye wajen neman ilimi, har da ma mu maza.
To alhamdulillah. To alhamdulillah.
Dan kada mu ƙasa a gwiwa. Allah saka malama da alkhairi. Allah mai da ita gida lafiya da ita da mai gidan nata.
Amin. Malam Lawal Udawa ko? Hello? Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Barka da dare.
Barka ka dai, da wa muke magana?
Suna magana da Maryam Hashim Unguwar Ma'azu.
Maryam?
Maryam Hashim Unguwar Ma'azu.
Maryam Hashim Unguwar Ma'azu.
Muna wa malama fatan alkhairi da fatan tana lafiya.
Malama na jinki. Malama tana lafiya. Me tambayan ki?
Mun gode da wannan maudu'in da ake yi.
Na'am. To Malama Maryam, wayarki ta katse. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Kuna magana da Yakubu Manci Barko. Ina malama barka da zuwa.
To Malam Yakubu, malama tana ji.
Eh, ni tambayar da nake so in wa malama, kamar misali makocinka ne, ka san ba yi da shi, sai kake ƙoƙarin ka riƙa taimaka mashi, shi kuma yana ganin kamar idan kai mai haka sai ga kamar kaskanci ne, kamar kana kaskanta shi ne. Sai ya riƙa kin ansa shi. In ka daina bashi shikenan ba wani matsala, ko kuma a'a za ka daure ka ci gaba da bashi ne? A haka Tashi lafiya.
To. Malama za ta ansa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malama, barka da dare da malamin mu ba ina mata sani da zuwa yau wato.
Barka ka dai. To, da wa muke magana?
Allah ya saka muku da alkhairi. To suna na Uwa na Sabon Kawo.
A'a, Malama Uwale, kwana biyu.
Ah, malama, kwana biyu muna tare da ku ai duk ƙarshen wata muna tare. Sai dai layi ne yayi albarka malama, ai muna karuwa wannan makaranta mai albarka.
To Malama Uwale Sabon Kawo.
Allah ya saka da alheri. To alhamdulillah, gaskiya kun taɓo bangarori daban-daban na ga zamantakewa haƙƙin makoci. Da makoci.
Na'am.
To tsakanin to tambayan da zan yi a nan gurin, zaki ga malama, tsakani ga Allah zaki ga kana jin kanshi da mutum zai yi a gaban ka ma saboda ma kar ya ba ko ya kai ko tayi ba zai ma bai ce ma bismillah ba zai baka ba. To amma kai zaka iya ɗaukar naka ka bashi. To ai shine zamantakewa kenan a haƙƙin makoci. To kuma kamar yanda kika akan ce zaka gani ko mijin makociyanka ko makoci kada ka kalle shi ko da ya shigo gida ya kasa da kanshi kai ya kalle ka. To ina dalilin zaki ga wasu me tambaya na a nan gurin shine zaki ga wasu matan suna gaida mijin wata a cikin gida kuma ba wani maharabinta ba ne. To menene hukunci a addinin musulunci zaka ga kana gaida mijin makociyanka? Gaskiya wasu suna irin wannan. To shi.
Ne tambaya na kenan. Allah ya koma da malama gida lafiya, na gode.
To malama tana godiya, Malama Uwale. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Barkanmu da dare, Allah saka muku alkhairi.
Amin ya Allah, wa ke magana?
Alhamdulillah. A tare kuma suna na Rabi Idris Baban na Asai sai ta kalamai.
To Rabiu Idris.
Mun ji karatu, Allah saka da alkhairi.
Na'am.
To game da wannan zamantakewa ta hakkin makwabtaka. Sai da za ki ga yanzu a malama gulmace gulmace da zai kuma yayi a tsakanin makwabtaka. Wanda kusan shi ke kora ma a soyayya da kuma alaka. Sai ga inda za a zauna ko zamantakewa irin wannan, sai ga mutum ma kana ganin ɗan uwanka cikin wani hali, ga shi taimako ya yi karanci a cikin al'umma. Har ma so kake ga ɗan uwanka ma ya gaza ka samu abin faɗa a cikin al'umma. Wannan ba ƙaramin matsala ba ne muke jawo kawo mu da abun nan. Kuma da wani abun zai samu kuma, maimakon kila kai da kake cikin wannan halin a kira ka a ce to ga wani mafita ta samu, sai ga an kira can wani wanda yake a nesa an sa shi a wannan gurin. To in kika yanayin zamantakewa ne muke cikin wani hali a wannan yanayi a wannan kasa. Taimakekeniya tsakanin mu gaskiya yayi karanci, malama.
Haka ne, gaskiya.
Kana kira malama ta ja hankalin al'umma an cewar wannan hakkin makwabtaka da ake magana akan sa tabbas wancan bayani ranar gobe da kiyama. Na gwada tashi lafiya.
To malama za ta ƙara bayani. To malama, a Lawal Udawade yana ya yi mana fatan alkhairi da shi da Maryam Hashim unguwar Ma'azu. To Malam Yakubu Badikko yake cewa to taimakon maƙwabci kamar yadda kika yi bayani yana da kyau. Ya ce to kana so ka taimaki maƙwabcin naka, amma kuma sai ka ga shi maƙwabcin yana ganin kamar wani ƙasƙanci ne ko wani abu, to ka ƙi taimaka mishi?
Matuƙar in dai za ka ba shi ya karɓa, alhamdulillah, ci gaba da taimaka mishi.
Na'am.
Idan an kai fagen da in ka bashi zai ƙi karɓa, to ai an ce maƙwabtan 40 duka naka ne. To yi gaba ka ba wani maƙwabcin.
Masha Allah.
In dai har zai ƙi karɓa. In ku har zai karɓa, ai daman kana yi domin Allah ne, don ka fita harkin shi.
Na'am.
To kar ka damu da duk abin da zai ka bashi. Wallahu musta'an.
To Hajiya Uwale ko Malama Uwale Sabon Kawo.
Na'am.
Ta ce wani lokaci za ka ga maƙwabcin, kamar yadda aka yi magana, yana dafa abu kana jin ƙanshin kana komai ya hana ka, amma kai dai za ka bashi.
Wannan shi
Maganar ta ta farko kenan. Maganar ta ta biyu kuma take cewa maganar maƙota kamar na gidan haya. To gaisawa sai ka ga wata da ta fito bata ma, bari in ƙara mata bayani, bata ma gaida mijinta ba, amma tana fitowa za ta gaida mijin wata.
Mijinta ba.
Shin wannan ya yi daidai?
To shi dai maganar a dafa abu yana ƙamshi ko menene, kana bashi shi baya baka. To abin da ake so kenan dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ba wanda ya hana maka.
Masha Allah.
Ko ba zai baka ba, kai ka bashi. Kuma kar kai baƙin ciki da hana makan da yayi. Shine haƙurin ya zo kenan.
Na'am.
Eh, ka yi haƙuri akan hana kan da yayi.
Hana ka da yayi.
Kai dai kai ta bashi.
Masha Allah.
Eh, insha Allah in dai ka yi liwajhillah, Allah zai taimake ka.
Na'am.
Maganar kuma gaisuwa, hakan wata matar ba ta gaida mijinta ba a ɗaki. Amma ƙoƙari take in ta fito ta gaida wancan mijin, ta gaida wancan, ta gaida wancan. Gaskiya wannan kuskure ne babba. Gaisuwa da ake a tsakanin maƙwabta a cikin gida, ban sani ba. Wataƙila wasu sukan yi ittifaƙan ne tsakanin mazajen. To kai ka dinga iya gaishe da matata, ni ma ina gaida matarka.
Allah shi kyauta.
Wannan ni na rasa meye wannan. Kuma wani akwai kimantawa.
Wato dai a gida irin na haya kamata ya su mazan su gaisa Da junansu, matan ma.
da junansu. Mata su gaisa da junansu.
Masha Allah.
To amma akan samu wani lokacin akwai kimantawa. Hala akwai wasu manya ne haka ana ganin darajarta a cikin gidan da ƙimarta da girmanta da mutuncinta. Wannan ya sa ake girmama ta a gaishe ta. To ita kuma aka gaisar sai ta in sallama ne ta amsa, an gaisuwa lafiya lau, ba tare da ta kalli ma mai gaisuwan ba. Hankalinta bai wurin.
Ba tare da an tsaya ana hira ba.
Wani kuma babba ne namijin a gidan, ana kallon ƙimar shi da darajar shi da mutuncin shi. To zaka ga ana bashi wannan girman. Amma a shari'ance fa babu wannan. Gaida mijinki a ɗaki.
Ko ba sai kin zo kin gaida mijin wata ba. Ko kuma maza ku gaisa a tsakaninku, mata ku sallama wa juna a tsakaninku, wannan shine makhraj.
Allah ya sa mu dace. Rabi'u Idris baban Nana a sassaita kalamai ya ce ki ja hankalin, ki ƙara jan hankali akan taimako ɗin nan. Taimakon nan fa na juna ya yi wahala.
Allah ya sauwaƙa.
Amin.
Kamar yadda muke cewa taimako yana da daɗi. Dan wani abin da bai wuce ₦100 ba idan ka taimake shi, a daidai lokacin da ka yi mishi wannan taimakon, to yana kallon kamar ₦10,000 ka bashi.
Bari mu ji wannan malama kafin ki gama. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Fatima ce daga Kurmin Mashi.
To Fatima.
Ina wa malama barka da zuwa.
To malama tana ji.
To ni tambaya na shine a nan. Makwabci ne sai ga ɗan makwabcinsa yana aikata abin da ba bai da kyau haka, abin da bai dace ba. Ba zai zo ya same shi ya faɗan mai ba, amma kuma zai je gaba yana yi da shi. To ya halasta ka ƙaurace makwabcin nan ka daina kula shi?
To malama za ta ansa.
To Allah ya
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Ka ɗaga murya, da wa muke magana?
Kina magana da Muhammad ne daga nan Kabala Kwastin.
Muhammad.
Daga Kabala Kwastin ba.
Daga Kabala Kwastin.
Ina malama barka da dare.
Malama na ji.
Kamar makwabci ne ku zauna ba kwa zaune da zuciya ɗaya tsakanin a wannan irin yadda mutum ya kasance kowa yana yanayin jin haushin juna ko kuma.
Malam Muhammad, ka ɗan ɗaga muryarka, magana tana abun ga.
Misali kamar makwabci ne haka kiga kamar makwabta haka na waje misali wanda kun haɗa layi ɗaya da su haka ya zamto ba kwa jituwa da su. A sulhunta ku ya zamto gaban ma ana yin ta ne ko da kun yi faɗa a sulhunta ku ya zamto a sulhunta ku a ce dai ga baki ɗaya dai ku haƙuri, amma ya zamto ku da ke da gaba, kai kana son ka shirya da su.
Amma shi yana gaba. To malama za ta amsa. Za ta yi bayani insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Halima Dallatu unguwan Shanu.
Malama Halima Dallatu, muna ji.
To ni tambaya na da zan yi matsayin ma yan gidan haya ana zaune. Ɗaya ne sai ta riƙa yaudaran yaran wani ɗaki haka, tana jin sirrin su, tana haɗa fitina kuma tai kaman ba ita ta yi ba. To mene in shine nake so tambaya dama a kai.
To malama za ta ƙara bayani. Malama, kina ba da amsa ɗazu akan
Na'am.
ba da taimako ɗin nan.
Nake cewa wani zaka taimaka mai da ₦100 sai ga kamar 10,000 ka bashi.
Na'am.
Saboda musibar da yake ciki a lokacin wannan ɗarin ta yi mishi maganin wannan musiba. Saboda haka maganar tallabawa 'yan uwa kada a damu, kar a kalli kuma komai. A jajirce a ci gaba da taimakon juna kawai, illa iyaka a taƙaice. Na'am.
To ita Fatima Kurmin Mashi ta ce to a ɗan uwanka ne ko kuma maƙocinka ne za ka ga yana aiki mara kyau. Za ka ga yana yin wannan aiki abin da yake ba mai kyau ba ne. To maimakon wannan aikin da yake yi mara kyau a zo a gaya mishi cewa abu kaza da kake ba mai kyau ba ne, to sai a koma waje ɗaya kuma ana gulmar shi ko ana yi da shi.
Ana gibar shi kenan. To an shiga cikin wani hali, Allah ya sauƙaƙa. Shi dai yi da wani haramun ne.
Na'am.
Cin nama kenan ko malama? Kana cin naman ɗan uwanka kamar yadda za ka ɗiba a ce nama da jini da komai ɗanye kana ci yana jini.
Na'am.
Misali kwatankwacin haka. Kuma wannan hakkin yana nan da sallarka da ayyukanka na kirki za a rama mishi ranar alƙiyama matuƙar baka je ka nemi ya yafe maka ya yafe maka ba. Ala ayyi halin wannan haramun ne. A fito a gaya wa mutum magana ta gaskiya, amma nasiha ba fadiha ba.
Domin lokacin da ake so ake ƙoƙarin gaya wa mutum gaskiya, in ya zama akwai fadiha a ciki, to sai a samu matsala. Maimako a ce nasiha, sai kuma a zo ana tozarta shi. To ko da yana kallon gaskiyar sai ya ƙi yarda, sai ya ta rigima da shi. To amma ya zama
Wato nasiha daban, tuhuma daban.
Ai fadiha daban, nasiha daban. Nasiha kana yin ta ne ka samu mutum cikin hikima, shi kaɗai, da basira ka yi mishi ita. Fadiha ko za ka sami cikin mutane, cikin Tozarci kana yi mishi wannan abubuwa.
jama'a.
To wannan kuma haramun ne. Allah ta'ala ya tsare mu.
Amin ya Allah.
Na'am.
Malam Muhammad Kabala Costin ya ce maƙoci ne haka a kan layi, kai da shi kuka ɗan samu rashin jituwa. Aka zauna kuma aka yi muku nasiha, aka yi muku sulhu, to amma dai shi kuma baya magana da kai, ma'ana ba a ko gaisawa har duk da an yi sulhu.
To duka kun koma kun zama ɗaya.
Na'am.
Kai ka dinga mishi sallama.
Na'am.
Alal aƙalli kenan. Domin shari'a abin da ta sani sallama. Ina kwana ina gajiya ɗin nan wata al'ada ce, urf ne wanda ba mara kyau ba ne, yana da kyau. To amma kai mishi sallama, ko ya karɓa ko kar ya karɓa, kai ka sauke hakkin da yake kanka, kar ka yarda ka yi gaba. Gaba musiba ce. Wannan shine. Akwai ayyukan bayi da ake ɗauka a tafi da su ranar Litinin da ranar Alhamis, wanda duk aka tarar suna cikin gaba ba sa cikin waɗanda suke samun wannan daraja.
Malama Halima Dallatu Unguwan Shanu ta ce to gidan haya ɗin nan da kika yi magana, za ki ga ga yaran wannan ga yaran wa'annan. To amma kuma sai ki ga yaran sun yi abu, maimakon a zo a faɗa ba za a faɗa ba, ko kuma a riƙa haɗa fitina, ko kuma a tafi ana cewa yaran sun yi kaza sun yi kaza, maimakon mutum ya zo ya gaya maka.
To wani al'ada ko ɗabi'a ce aka same ta ta daga baya. Mu abin da muka sani a baya, ba baya can ƙwarai na iyayenmu da kakanninmu ba, baya irin namu can.
Na'am.
Ba a tsoron gaya wa ɗan wani gaskiya. Za a kira ka a zane ka ma.
Na'am.
Za a kira ka a yi maka faɗa. Idan ka ƙi ji za a fito a fili a gaya wa iyayenka. Ba a muƙu-muƙu. To amma a yanzu sai a tsaya nan, a tsaya kip, cap, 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 nan ana ta abin nan.
Su ma iyayen, malama, za ki ga wasu in an faɗa fa sai su ce ana baƙin ciki da 'ya'yan
Duka abin da aka haɗu kenan gaba ɗaya. Kai mai faɗan ba tsarkin zuciya.
Na'am.
Shi wanda za a gaya wa ba tsarkin zuciya. To dole abubuwa su lalace.
Allah shi kyauta.
Yawwa, amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan layin na mata ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Da wa muke magana?
Malamai, barkanmu da dare, barkanmu da
Barka ka dai, da wa muke magana?
To masha Allah, Buhari mai shago daga Hayin Rigasa.
To Malam Buhari.
Yawwa, kamar yadda malama ta yi mana wa'azi akan zamantakewa na 'yan uwantaka haka. To gaskiya malama ta yi fashin baki sosai yadda ya kamata. Kamar yadda ta yi magana akan zamantakewa, yanayin yadda a wajen ma kasuwanci akwai yadda mutane za su iya kasancewa haka.
Na'am.
To ni jan hankalin da malama za ta ƙara yi ma mutane haka. Kamar mu da muke hulɗa da jama'a haka, za ki ga wani zubin mutum ya zo fuskan shi a kumbura haka. Kuma siyayya ya zo haka. To ina so malama ta ƙara janyo hankali akan mutane haka. In mutum ya zo gu ya san gun siyayya ya zo, in ma a gida aka ɓata mai rai sai ya ɗan sassautar da zuciyar shi akan, kuma musamman ma yadda aka ce mutum ma ya sassautar da ran shi a duk da ya tsinta mutane abu ne mai matuƙar muhimmanci. Shine nake so malama ta ƙara janyo hankali akan al'umma su rinka
sakin fuska in aka zo saye.
Wani lokaci.
Shi wanda ya zo sayen, Malam Buhari ya ma kashe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Maryam Lawal Ladan Udawa.
Maryam Lawal.
Lawal Ladan.
Aha.
Udawa. Eh.
To muna jinki.
To malama, ina tambaya ne kamar mata Da suke mata da suke cikin matsala haka za su iya zuwa gurin mazaje su nemi taimako don su ciyar da kansu, haƙƙinsu ne?
Ban gane ba, Malama Maryam.
Kamar idan suna cikin matsalar abinci, to za su iya zuwa neman taimako ko ina, ko da gurin mazaje ne, haƙƙinsu ne?
To, na gane. To, malama.
Da fatan za ku tashi lafiya.
Amin ya Allah. Malama, bari mu kama mu fara daga tambayan Malama Maryam. Lawal Ladan Udawa. Mace ce take cikin matsala. Hatta kai ga abin da nake fahimta ba abin da za a ci. To wai za ta iya zuwa ta nemi taimako har wurin namiji?
Ba ta da miji ne?
To wannan ne kuma.
To in tana da miji, shi yake da hakkin ya nemo ya kawo mata.
Yawwa.
Kuma ko gurin mace ko ma tana da miji ko ba ta da miji. Ko gurin mace roƙo bai dace ba, bai halitta ba.
Na'am.
Bai halatta ba. Ba kuma siffa ce ta mutanen kirki ba.
Na'am.
In tana cikin matsala ta nemi abin yi. Ta nemi abin yi. Ƙaddara ma ba ta da miji, tana da 'ya'yan da suke ƙarƙashinta. Ko wanke-wanke ne a gidan mata 'yan uwanta wanda suka ɗara ta, ta je ta nema ta yi. Ya fi ta tafi tana ƙasƙantar da kanta.
Tana roƙo.
Ta yi sana'a, ta yi waina, ta yi ɗan wake, ta yi awara. Ta ciyar da kanta da 'ya'yanta, ya fi mata daraja da mutunci.
Na'am.
Ta yi wankau. Ta goge a biya ta. Ya fi mata daraja da mutunci akan ta tafi tana roƙe-roƙe, balle abin har ya kai gun wasu mazaje. Allah ya tsare mu.
To a gurguje malama, Malam Buhari mai shago daga Hayar Riga sai ce ki ja hankalin mutane, musamman abin da nake fahimta maza da ke zuwa sayayya a shago.
Na'am.
Mutum ne zai zo shago sayayya amma sai kuma ya zo ransa na ɓace. Duk da wani lokaci, bari in ƙara bayani, su ma masu shagon sai ka zo sayayya ki ga suna shan mur. To a gurguje malama.
Ga mace ko namiji?
Namiji ya zo sayayya shago sai ka ga ya zo wai ran shi a ɓace.
Ni abin da zan ce, kai da aka zo sayayya wurin ka, mutum ya zo ran shi a ɓace, ina ruwanka da shi? Sayar mishi kawai je ta ɓacin ran shi, babu ruwanka. Amma a shari'ance sakin fiska, ka saka wa ɗan uwanka musulmi fiska, shi ma wannan kamar ibada ne. Eh, ka saka mishi fiska, fita hakkinsa ne.
Na'am.
Ɗaure mishi fiska ba ɗabi'a ce mai kyau ta addini ba. Abin da yasa na ce ibada ne, ibada ne duk abin da yake mai kyau ne wanda ake tunanin zaka iya samun lada a ƙarƙashin shi. Ai abu ne mai kyau.
Kash, jama'a masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shiri namu na majalisun malamai wanda ya zo muku daga ko yake zo muku daga DITV da Alheri Radio. Malama Binta Umar Musa ta ɗauko mana bayani wajen ansa tambayoyi, amma abokin gaban namu ya yi mana halin nashi, wato lokaci. Don haka a nan za mu dasa aya, sai kuma a shiri na gaba in mai kowa mai komai ya ba mu aron rai da lafiya. A godiya ta musamman ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu ƙarshen wannan shiri. Godiya ta musamman ga Alhaji Yahuza Yashe wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri. Muna ƙara addu'a a gare shi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙarawa dukiyarsa albarka kuma ya wadata mu da irin su Alhaji Yahuza Yashe a wannan ƙasa tamu. Godiya ta musamman ga mai gidan Malama Binta Umar Musa wanda ya ba ta dama ta zo ta yi wannan aiki na addini. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara zaman lafiya a tsakaninsu kuma ya saka mishi da alkhairi. Godiya ga malama ita kanta Bintan wanda ta ansa wannan gayyata domin ta ba da nata irin gudunmuwar wajen taimakawa da faɗakarwa da jawo hankalin 'yan uwa musulmi. A madadin injiniyan da ya sarrafa mana na'ura, wato Umar Sa'id, sai kuma ɓangaren rediyo Suleiman Sani Muhammad, sai wanda ya ɗaukan mana hoto, wato Malam Aliyu Makama, sai kuma shugaban shirin Aisha Haruna, sai jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, sai kuma wanda yake turo muku wannan abubuwan a cikin YouTube da Facebook da WhatsApp, wato Malam Abdulmumin, ko kuma in ce bari in kira shi da sunan mahaifin nashi, Malam Muktar Ishaq Abdulmumin, sai kuma ni Rabi'atu Sufiyanu Ahmad nake cewa a tara a ƙarshen wata mai zuwa in Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu aron rai da lafiya. Muna godiya a gare ku 'yan uwa da ake sauraron mu kuma ake aiko mana da tambayoyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.